Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da haka sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Shi ne ke zuwa muku kai tsaye ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne na yau Litini 26 ga watan Agustan shekara ta 2024 miladin Annabi Isa alayhi salam, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fatan mun same ku lafiya. Wanda a cikin shirin namu yau muna sa ran za mu mai da hankali akan wasu muhimman al'amura waɗanda wato aka karkare su a ƙarshen makon nan da kuma wasu al'amuran da aka wayi gari da su a wannan safiya. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, tare kuma da abokiyar aiki wati Fatima a Mudi, wanda tana kan hanya bata riga ta ƙaraso ba. Da fatan mun same ku a lafiya. To, duba da cewar a yau 26 ga watan Agusta shekara ta 2024, wacce ita ce ta daidai da ranar da ake tunawa wato da yaren Hausa wato a duniya. Wato in ana maganan yaren Hausa, ana magana ne akan wani yare wanda wato yake da rinjayen al'umma, musamman a yankin wato kasashenmu na Afirka ta Yamma, wanda ana kallon cewar kamar ƙasar Najeriya, arewacin Najeriya shine yankin da yake wato mafi rinjayen al'umma Hausawa, sai kuma ƙasashen Nijar da kuma wasu wato a ɗaiɗaikun ƙasashe. Wanda yake cewar wato shi wannan yare na Hausa yare ne wanda yake cewar yana da ɗumbin tarihi, yana da ɗumbin asali, yana da ɗumbin al'umma waɗanda yake suka shahara ta ɓangarori mabambanta. Wanda muka koma tarihi za mu kalli cewar tun kafin zuwan Bature, wato yaren Hausa ko kuma ce al'umman Hausa wato suna da tsari wato na shugabanci a ɓangaren masarautu da kuma wato shugabannin al'umma, sannan kuma suna iya karatu, sannan wato suna iya rubutu. Dalilin da yasa kenan ko lokacin da Bature wato ya zo a Najeriya, sai da ya kwashi shekaru wato a kudancin Najeriya kafin ya karaso arewacin Najeriya. Wanda kuma lokacin da wato ya zo arewacin Najeriya, ya tarar da masarautunmu akwai tsari na shugabanci ta kowace fuska. Kamar na ce a baya, muna iya karatu, sannan kuma wato muna wato iya rubutu. Dalilin da yasa kenan ko da zai tafi ba mu guri, sai ba mu matsaya kan cewar mu wato za mu tafi ne akan gwadabe wato na indirect route, saboda muna da tsarin mu dama, ba wai shine kama wani tsari na shugabanci ba. Su ko kasancewar mutanen kudu ya zo ya tarar da wasunsu da irin al'adunsa, shi sa sai ba su matsaya kan wato direct route. In ana maganan Hausa, wato wani yare ne wanda yake ya shiga yarurruka mabambanta, wanda yake cewar musamman na birnin tare Abuja za a gani kaɗan daga cikin alfaharin da wato Hausa suke. Akwai yaren da yake akwai kabila da kabila, za ka ga wannan bejin yaren wannan, bejin yaren wannan, amma sai ga an yi tarayya a Hausa. A Hausa ne ake iya isar da sako, kana jin Hausa, na jin Hausa, amma kuma duka asalin su wato za mu ga ba Hausawa ba ne. Wanda kuma wato shi wannan yare na Hausa, a masana sun ce kusan shi ne yare na farko mafi shahara, ko kuma shi ne yare na biyu wato a nan yankinmu na Afirka ta Yamma. Wanda yake cewar za mu kalli a wasu suna kallon cewar dalilin da yasa yaren Hausa ya zama na farko shine cewar a duk iya shaharan da yaren ya yi, har yanzu bai da wata ƙasa nashi wanda za ce ana amfani da wannan yaren officially, wato a hukumance, ko kuma ce wannan yaren, ko kuma ce mafi rinjayen al'umman da ke wannan ƙasan, ko kuma ga wani ƙasa da za ce kawai zallanci na Hausawa ne. Yare kuma na biyu wato shine yaren Sawahili, ko kuma ce suna kallon cewar Sawahili wato shi ne yare na farko. Dalili ko shine cewar shi akwai ƙasashen da yake ana amfani da shi wato a hukumance, kamar yadda munan Najeriya ake amfani da yaren Ingilishi wato a matsayin yare wato a hukumance. Amma kuma wasu suna kallon cewar wato yadda yaren yake ta ƙara haɓaka, wanda an yi tufakin ana kallon wato a manyan yarukan da ake amfani da su a duniya, ana kallon wato a yaren Hausa kamar shi na 10 ko kuma na 11, duba da irin ɗaukakan da ya samu da kuma irin wato kai komo da manyan ƙasashe, misali kamar irin ƙasar China da sauran wasu manyan ƙasashe wanda suke gogayya ganin cewa wato sun koyi waɗannan yaruka. Wanda muna kallon cewar a so da dama, musamman wani shahararren jami'an da take yankin Afirka wacce suke da mazauni a Zaria, wato Jami'ar Ahmadu Bello, wato an sha ganin Turawa wanda yake kawai ba abin da ke kawo su Najeriya illa su je wannan jami'an ko kuma jami'o'i domin kawai su yaren Hausa har matakin digiri. In zan tuna cewar An taɓa samun wani bature wanda ya kwashe tsawon shekaru wato yana koyon yaren Hausa, wanda jin kawai ya gamsu ko kuma ya ji ya tumbatsa da iya yaren Hausa, har kai ga wata rana ya fara wato gaddama da wato lakcarorin sha akan cewar shi yana jin Hausa fiye ma da yadda suke ji. To, mai kallo zai ce shi ko zai zo ji karken wannan labari. Ana nan ana nan, shikenan lecturer ya ce mai, to shikenan, muna jin ka. Sai ya kamo nan, ya kamo nan, ya ji inda aka kama, shikenan. To shine nan can sai wani lecturer sai yake ce masa ha. Wato duk wanda ya san, duk wanda shi asalin Bahaushe ne, in yana kallon wani lokacin aka ce ha, ya san me ake nufi. Wato wannan bature shi nake gaya muku ya rikici, ya daburci, ya rasa gane ita wannan abin da me ake nufi da ha. Shikenan sai aka kira wani yaro dan shekara 5 zuwa 6 zuwa 7, sai aka ce mai kai ha, kawai sai buɗe bakin shi. Shine shi kuma kawai baturen sai ya shiga confuse. Sai aka ci shine sai lecturer sai ce mai, you said that you have been already master all what is inside Hausa language, to this one should be additional. So you should go and observe it. To a nan ne sai tabbatar da cewa lalle akwai wasu ɗabi'u da wasu abubuwa wanda yake cewar ba wai kawai ka iya yaren Hausa ba, idan kai ba asalin Bahaushen ba ne, to wato Hausan tana da wasu abubuwa wanda yake cewar sai ka zauna da Hausawan ne dole wato zaka wato a fahimce su. Ta wani ɓangaren ko kalli shahararrun kafafen wato sadarwa, wato kamar irin wato BBC da irin Voice of wato irin VOA da irin su Radio Faransa, wato suna ɗaya daga cikin wato fitattun wato kafafen sadarwa na duniya wanda yake suka ƙara ɗaukaka ko kuma suka ƙara ɗaga wato yaren Hausa. Wanda yake cewar muna kallon kaman wato kaman BBC Hausa, wani guri ne, wani kafan sadarwa wanda yake ya kwashe fiye da shekara ko kusan 50 zamu ce ko kusan 60, wanda yake kawai yana ɗabbaka shirye-shiryen shi ne a bisa tafarkin wato yaren Hausa. To lalle ilalla muna alfahari da wannan yare namu, muna kuma jinjina ma wato gwaraza waɗanda suka yi gwagwarmaya ganin cewar tabbata wannan yare wato ya ci gaba da haɓaka. Domin shi yaren Hausa wato wani irin yare ne wanda yake a ko da ya ga wani kalma wanda ba a yarensa ba, wato baya tsayawa ya ce zai wargar da shi, a ko da ta wata siga sai ya ɗauke shi. Yanzu misali in muka kalli a yaren Hausa muna cewa botiki, amma kuma muka kalla ai asalin yaren Turanci ne ake ce mai bucket, shi kuma kawai sai mai da shi wato botiki. To da sauran ɗaiɗaikun abubuwa makamantan haka. Saboda haka muna miƙa wato saƙonmu na murna da tunawa da wannan yare namu da kuma wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da shi a dukkanin wani Bahaushe da ke faɗin duniya da sauransu. Yanzu kuma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu ɗan ji wato bakin titi domin mu ji ra'ayoyin jama'a. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora, a dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin namu na ra'ayoyin jama'a daga titi. Shiri ne da kan zo muku daga nan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne da za mu dinga kawo muku maudu'ai daban-daban, daga nan mu ji ra'ayoyin jama'a game da hakan. Yau maudu'in namu zai mai da hankali akan ƙananan sana'o'i. Shin me ke haddasa karyewar sana'o'i? Shin ƙarancin jari ne ko dai mutane ba su iya sana'an ne? Ku biyo mu ku ji yadda tattaunawar mu za su kasance.
Sunana Adamu Abdulrashid. So gaskiya a dai wannan lokacin zan iya cewa kamar tsadar rayuwa da yake faruwa shine yake karye ƙananun masana'antu. Saboda da abin da zaka ce transport da kana biyan 300, 200, yanzu ya ƙaru kusan 1,000, 800, 900. So kin ga double abin nan ya ƙaru a kai na rayuwa. So abin da za ka yi cefane in kai magidanci ne, za ka ga 50,000 da ta maka cefane, ka sai shinkafa, taliya da sauransu. Yanzu kuma 100,000 ba za ta yi maka ba. So ina sana'ar POS. Gaskiya ina fuskantar ƙalubale kamar jari, ina buƙatar tallafi inda zan samu.
So sai kuma tsadar rayuwa. Transport, da ina biyan 300, yanzu ina biyan 1,800 zuwa kawai, komawa kuma ina biyan 1,800. In na zo da 1,500 za ta ishe ni a wuni na ci na sha, amma yanzu za ki ga 3,000, 3,500, sai dai na maleji. Samun ma ya yi ƙasa saboda jama'a ba sa fitowa, ma'aikata yanzu ba kowa yake fitowa ba. Za ki ga ministry sun canza tsarin aikinsu. Za ki ga idan wayannan sun zo a wannan satin, a wannan satin wasu ne za su zo. In kai kana yin wannan aikin, wani shi zai maka aiki. So ƙarancin fitowar mutanen an samu sauƙi yanzu, ba kamar da ba gaskiya.
Eh, sunana Junaidu Bello. To, gaskiya ba rashin jari ba ne ko rashin iya kasuwanci ba ne. Akwai abubuwa da ke haddasa karyewar ƙananan masana'o'i. In muka ɗan koma baya kaɗan, lokacin tsohon gwamnatin Olusegun Obasanjo, akwai wani shiri da suka zo da shi, suna ce mashi commercialization ko privatization haka. Me ya sunan shi da Hausa ma? Privatization, commercialization. Wannan shiri da aka zo da shi ya hasadar da durƙushewar masana'o'i da dama, small and medium enterprise, saboda a lokacin gwamnati ta cire hannunta ga hasken wutar lantarki, sadarwa da zirga-zirga, wanda yake ita hasken wutar lantarki ne yana taimaka ma ƙananan masana'antu da dama, musamman ganin irin yadda in ka ce za ka yi amfani da janareto, nawa za ka saya janareto, nawa za ka biya gas, nawa za ka yi operation, nawa ka biya ma'aikata, nawa ka fita riba daga ƙarshe. So alal musabbabi gaskiya karyewar ƙananan masana'o'i ya ta'allaka ne daga dokokin da gwamnati ke yi, yanayin rayuwa ne da dokokin da gwamnati ke samu al'umma. Yanzu misali kana jarin 500,000, wannan sabuwar dokar da gwamnati take son ta fitar ta CBN na charges ɗin nan, so kin ga yana ƙara rage ma mai ƙananan jari, jarin shi ya ƙara sauka. Sannan ya kasuwar take, akwai tsaro inda zaka je ka kai kayan nan misali, ko kuma transportation ne, maybe ka ce ka ɗauko kaya daga Birnin Kebbi za ka kai Lagos, ko tumatur haka, ana iya samun accident saboda rashin hanya, jarin mutum ya sauka ke, insha Allah.
Sunana Honorable Alasan. To, ala hakika gaskiya ba rashin jari bane, ba kuma rashin abin nan bane. Wato akwai dalilai da yawa, amma cikin manya-manyan dalilai da ke kawo ƙananan sana'o'i ke karyewa shine babu enabling environment. Wato abin da nake nufi shine babu abin nan, doka wanda gwamnati za ta sa wanda zai favoring ƙananan sana'o'i. Yanzu kin ga misali a banki, ko da loan kace zaka ɗauka zaka yi ƙananan sana'a, za ki ga interest da suke charging ya kai wajen kashi 23 zuwa 25. To in ma abu kace zaka saida, yaushe zaka gama saida waɗannan abubuwan har ka ce kana biyan kuɗin jarin, kana biyan kuɗin da ka ɗauka bashi? Sannan shago in kace zaka karɓa yau a wurare waɗansu state, akwai state kamar Lagos, Abuja, Kano, Port Harcourt da sauransu, in kace zaka karɓi ko shago ne ko ɗan wuri kace zaka yi sana'a, gaba ɗaya ma jarin zai ɗauke. Banda wannan, za ki ga cewa yawancin kayayyakin da mutanen mu ke saida ba kayayyaki ne yawanci wanda gwamnati ma take patronizing na ƙasa ba, kayayyaki ne wanda ake kawo da ƙasashen waje, wanda kuma suke kawa su suke sa abun ya wani jarinsa ya karye, saboda wa kaya ka je ka saya yau, gobe ka koma an ce kuɗi ya karu, bayan kana da ƙaramin jari. Abin da kake saya guda biyar, sai ka koma kana sayan guda biyu. Ba rashin jari ba ne, yanayin rayuwa ne, babu enabling environment, babu kuma encouragement. Poverty din kuma a mind yake, ba ma na cash ba ne. Saboda gwamnati yanzu wani ne ya je menene ake kiran shi, leburanci, ya samu kuɗin sa, ya raising, ya sayi kabu kabu. Baka ma fara kabu kabu ba, gwamnati ta zo ta ce ka biya haraji, ka sai wannan, ka sai wannan, ka sai wannan, ka sai wannan, ka sai ticket, ka sai, ka zama member, ka zama wannan. Da ƙarshe sai ka ga kai kanka ma da ka sai wannan abun, ka ma fara jin daɗin abun da ka saya, kana samun wani abu ka ajiye, babu. Shine nace ai, shine ce maki akwai dalilai da gwamnati ya kamata ta shigo. Akwai makaranta wanda zai koya maka yanda za ka yi sana'a da kuma yanda za ka da kuma system ɗin da muke operating. Wannan system ɗin ba system bane, is an abnormal system. System ne da ke encouraging cutting corner. Yanzu ko ka biya haraji ma, waɗansu harajin wanda suke sana'o'in, waɗansu abubuwan da za a taimaka musu ba yi.
Sai a karbi harajin, gwamnati ma bata gani ba, saboda su waɗanda suke collaboration da waɗannan yawanci kuɗin ma harajin ba abin nan. Sannan kai da ka samu kuɗi kake wannan sana'a, abubuwa da yawa ana damun ka da shi. Wurin da kake sana'a ba wai ka samu wuri ba ne wanda zaka zauna, wanda gwamnati za ce to ka zauna nan shekara 1, shekara 2, Allah ya sa ka zama stable, then you start paying. Babu wannan concession, babu wannan empowerment din da gwamnati ke, balle ma ta training mutane. Wanda yawanci wanda kuma take training ita take kawo sana'an da za su yi training. A ya kamata akwai mutanen da suke da natural.
Wani shawara za ka ba masu ƙananan sana'o'i?
Masu ƙananan sana'o'i, shawarar da zan ba su, duk sana'an da za ka yi ya zamanto 90% na wannan sana'a ya zamanto abubuwan da za ka yi sana'a a wannan environment ɗin kake samu. Sannan kana da inda in ka fara sana'an kaga zai zama abin nan, you can be able to fall back, ka samu ka sake ci gaba da shi, ko kuma kada dan kada ka samu nakasa gaba ɗaya. Da yawanci yanzu wani ya zo nan zai ce zai sana'a, kuma dole ya nemi wurin da zai zauna ya yi sana'a nan.
To jama'a, kun ji yadda shirin namu ta kasance, da fatan kun ji daɗi yadda shirin namu ta kasance a yau, kuma za ku ci gaba da bibiyar mu a kafa mu na Kaftan TV Hausa. Sunana Hassana Salisu a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Mu huta lafiya.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa wato daga bakin titi. Kun ga dai yanda shirin namu ya zo wato daga bakin titi, wato na ra'ayin jama'a, da fatan an amfana da abin da aka kalla sannan kuma aka saurara. A duba da cewar kafin mu je bakin titi, wato muna magana ne akan abin da ya shafi wannan rana ta yau Litinin 26 ga watan Agustan shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wacce ta daidai da ranar da wato ake tunawa da wato ranar yaren Hausa wato na duniya. A maudu'inmu kuma na gaba shine akan wato abin da ya faru jiya a nan babban birnin tarayya Abuja, na abin da ya shafi wato a tattaki da 'yan Shi'a suka saba gudanarwa a duk shekara irin wannan rana, wanda tattakin nan nasu sun yi shi ne wato a cikin ƙwarin birnin Abuja, wato a kasuwan Wuse. A lokacin da suke wannan tattaki sai kai ga wato an samu arangama tsakaninsu da jami'an tsaro, wato a inda rahoto ya bayyana cewar a wajen arangaman nan har ya kai ga wato an yi ba ta kashi tsakaninsu da jami'an tsaro na 'yan sanda, wanda har an rasa rayukan 'yan sanda biyu kamar yadda rahoto ya bayyana. Sannan kuma wato a tare da wani rasa rai na wani wato ɗan kasuwa da aka ce yana ƙoƙarin gudun ceton rai ya kai ga harsashi ya same shi, kuma nan take ajali ya kira. Sannan kuma rahoto ya nuna cewar su waɗannan mabiya shi an kakkama wasu daga cikinsu, a yayin da kuma rahoto ya bayyana cewar lallai wato an jikkata wasu. To duka za mu kalli a waɗannan abubuwa ta fuska ɗaya zuwa biyu, cewar za ka rasa wato me ke gudanuwa ne a wannan ƙasa na abin da ya shafi aikin gwamnati. Babban aikin gwamnati shine, misalin gwamna ne ko shugaban ƙasa ne, a samar da wato cikakken tsaro da kuma kare dukiyoyin al'umma da kuma lafiyarsu. Wanda ke cewar abubuwa suna ta faruwa na zubar da jini a ƙasar nan, abin da za ka je daban, an jima daban, kuma na gobe daban, haka da sauransu. Kuma lalle waɗannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati ta fito da wani tsari wanda yake waɗannan abubuwan wato za a samu sauƙin a faruwansu, wanda ban san yadda ma zan kalli yadda abin yake ba. Zubar da jini ya riga ya zama wani abu kamar ma ruwan dare wato a Najeriya, wanda yake cewar kuma mun san mutuwan nan a ran nan guda ɗaya ne, wanda in ka riga ya tafi ya riga ya tafi kenan, sai dai maganan tarihi, sai dai kuma maganan wasu. To amma kullum za mu riƙa ganin abubuwa suna faruwa a ƙasar nan wanda yake cewa lalle ilalla ya kamata a ce ɓangaren jami'an tsaro suna da wani tsari na abin da ya shafi wato a wato kwarewa, wanda kafin a yi amfani da harsashi wato mai motsi yana da kyau a ce an yi amfani da wasu matakai wanda yake cewar za a ci gaba da wato kare rayukan al'umma da kuma Dukiyoyinsu, duk da su ne suka san irin yadda tsarin aikinsu yake da kuma irin dokokin da aikinsu wato ya kunsa da kuma irin abubuwan da yake daga mataki kaza zuwa mataki kaza, daga mataki kaza zuwa mataki kaza. Amma kullum sai mu riƙa ji ana cewar an rasa rai can, an rasa rai can, an rasa rai can, an rasa rai can. Duk da mun san cewa wato almautu wahidan, amma menene sababuha kathiran, wato mutuwa ɗaya ce amma sababbanta a duka wato suna da yawa. To ba abin namu ce a nan gurin sai dai mu ce wato Allah shi kyauta, Allah kuma ya kawo mana iyakan waɗannan fitintunu, Allah kuma ya kawo mana ci gaba a wannan ƙasa a ta kowace fuska. Duk wanda suke da sa hannu akan wasu abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa na zubar da rayuka, to Allah ka fi mu sanin su, ka fi mu sanin kuma yanzu ka yi da su. In masu shirwa ne, to Allah ka shirya su. In ba masu shirwa ba ne, to Allah ka shiga wato tsakanin wato nagari da mugu. Yanzu kuma za mu ƙara komawa wato shirinmu na gaba, wato tarbiyya a yau, wato etiquette kenan. Da fatan za a yi kallo lafiya.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tarbiyya a Yau. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rashida Adamu Muhammad zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan soyayya da kuma aure. Aure tamkar halitta yake, domin yana da rai da gangar jiki, idanu da hanci, baki da ma kafafuwa da hannaye. Sannan yana da zuciya, yana iya kasancewa cikin farin ciki ko baƙin ciki. Kamar sauran abubuwa da jini yake gudana a jikinsu. Auren nan yakan iya kwantawa rashin lafiya. Rashin lafiya yakan yi mura da ciwon kai ko zazzaɓi da dangoginsu. Wata rana ma a ce ya gamu da tsautsayi, ya samu karaya, har wata rana ma a ce ta mutu. Shi kuwa so da ake gina auren a bisa doronsa tamkar imani yake a cikin zuciyar mutane. Don haka saɓanin aure da yake da gaɓoɓi, a zaune yake zaman dirshan a cikin zukata da ƙwaƙwalen masu shi. Yana kuma iya ƙaruwa ko raguwa. Hakan nan yana iya dacen wurin zama, shararre, gyararre, zaune a ciki, ko kuma ya samu wuri mai muni, yadda duk harkokin mutum ba zai iya zaunar da shi daidai a wurin ba. So kamar imani yake, don haka ne ma ake iya saurin gane wanda zuciyarsa take cike fal da soyayya da kuma wanda ta tsiyaye daga zuciyarsa. Wani masani Dr. Gary Chapman yana cewa soyayya aiki ce, wato ba fage ne da zaka shiga kawai ka naɗa hannuwanka ka zauna kuma ka yi tsammanin za ta ci gaba da kasancewa ba. Ƙa'idar ita ce soyayya tana ƙaruwa ne da ƙarin hidimtarwa ga wanda ake so, kuma ya ragu da ragewar hidimar. Kamuwa da so wani abu ne mai kama da tsautsayi. Sam ba abu ne da mutum yake iya tsayawa ya duba shin ya kamata ya yi ko kuma bai kamata ba. Wato dai babu wani tsayawa da mutum yake yi ya yi lissafi irin dacewarsa da wanda ko wacce zai kamu da son a mafi yawan lokaci.
Shin wannan ta dace da zama uwar 'ya'yansa, ko kuma ya dace ya zama abokin rayuwanta? Tana ganin girmansa, ta ji a ranta darajarsa ta kai wanda zai samu wani matsayi fiye da na iyayenta a wurinta. Babu ko shakka da yawan 'yan mata sukan kamu da so, suke ganin in ba wannan saurayin ba sai rijiya. Da za ka samu wasu ka tambaye ta, kin yarda wannan gaba kaɗan zai zama wanda darajarsa ta fi na iyayenki? Kin yarda idan mahaifinki ya ce miki zo, shi kuma ya ce miki kar ki je, umarninsa za ki bi ko kuma na mahaifinki? Wataƙila a lokacin ka ji ta ce, a ɗan dakata, zan ƙara tunani. Me yasa? Saboda tun farko ba da tunani ko lissafi aka fara soyayyar ba. Hakanan mafi yawan samari da suke cikin irin halin, ka yi masa tambaya za ka fahimci ashe ba da cikakken hankali ya shigo harkar ba. Da za ka ga idan ya ɗan yi shiru wani lokaci, watakila maganarsa na gaba kaji ya ce, da gaske nake santa, amma dai dama ainihi ba da aure na niyyar santa ba. Wannan ya tabbatar da cewa sam babu lissafi, babu wani tunani aka shiga cikin soyayyar. A ƙarƙashin wannan gabar da har wa yau, shi kamuwa da so ba wai yin kanka ba ne, domin kai karan kanka yadda za ka yi ƙoƙari ka ce bari in kamu da son wance, to ba za ka iya ba. Za ka iya ganin wacce ta dace ka so ɗin, kai da kanka ka san ta dace saboda nagartarta, amma kai kuma zuciyarka can ta kamu da son wata daban. Har ma ana iya yin hira da kai, kai kuma ka bayyana da kanka cewa wannan yarinyar tana da ɗa'a da kamun kai, amma tare da kana sane da wannan, kai kuma a lokacin wata daban can kake so, wanda ka tabbatar sam ba ta da irin wannan nagartar. Wannan yana nuna kenan kamuwa kawai muke yi, ba zaɓe muke yi ba. Kuma mafi yawan lokaci ma mutane da sam ba su dace da mu ba muke kamuwa. To masu kallon mu, za mu dasa aya a cikin wannan shirin namu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashida Adamu Muhammad da ke cewa mu haɗu a wani shirin.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga saurare da kuma kallon wato shirin mu wato tarbiyya a yau, da fatan amfana da abin da aka kalla sannan kuma aka ji. Wanda a duk lokacin da ake magana na tarbiyya, wanda yake cewar a kowace al'umma tana fatan a ce an jefe ta kalmar tarbiyya, wannan ana ganin wani gwadabe ne wanda wato akan ɗora mutum a kai, wanda kakan iya bambance abu mai kyau wato da kuma abu mara kyau, wanda kuma kakan zamanto mutum nagari a lokacin da ka samu tarbiyya ta wajen wato amfanin al'umma da kuma ganin cewar kayi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ga kuma abin da ya dace a lokacin a da ya dace. To Allah ya sa wato a mun dace. Mu na gaba kuma shine magana akan abin da ya shafi wato mafi ƙarancin albashi, wanda gwamnatin tarayya wato ta amince da wannan tsari a matsayin naira 70,000 akan mafi ƙarancin albashi. Wanda idan muka dan koma baya mun kalli irin wato kai ruwa ranar da aka dinga yi wato da ƙungiyar kwadago zuwa tsawon lokaci, a tafi yajin aiki, a dawo, a haukan teburi, a tashi baran-baran, wanda kusan dai a ƙarshe har ya kai ga wato gwamnatin wato Asiwaju Bola Tinubu a ƙarshe ta amince da wato naira 70,000 a kan wato mafi ƙarancin albashi, a yayin da ya mika kudirin ga majalisa, ita ma ta amince, shi kuma ya rattaba hannu a kai cewar yanzu an amince wato da naira 70,000 a kan shi ne mafi ƙarancin albashi. Bayan sa hannu akan wannan kudiri, me ya biyo baya? A cikin haka ne sai aka kalli wato a shugaban gwamnonin Najeriya, wato gwamna Abdulrazak wato na jihar Kwara, ya yi taro da gwamnoni, suka fitar da warka cewar wato lallai wannan abu Wato sun amince da shi kuma suna farin ciki akan haka, domin suna kallon cewar dama wani babban nauyi ne wanda wato ya zamanto ya rataya a kansu, wanda ana yawan musu zargi. Sannan kuma yakan kai ga akwai ƙananan hukumomin da yake sai an duba lalitan gwamnatin jiha sannan ake cika musu ɗan abin da ya zo daga gwamnatin tarayya, su kuma wato suke cikawa domin a biya albashi da sauran wasu ayyuka. To su suna kallon wannan wani abu, wato abu ne wanda yake wato ya zo musu kaman wani nauyi ne wanda yake yanzu an riga wato an ɗauke. Tun yanzu misali tsarin da aka yi, wato shi wato mafi ƙarancin albashin nan, wato wani abu ne wanda yake cewar ana kallon cewar duba da halin da al'umman ƙasa suke ciki da kuma ma'aikata suke ciki na tsananin rayuwa da aka shiga da kuma damuwa, ana kallon aka samu wannan ƙari, ma'aikata wato za su dara, su ma za su sami wato walwala. A lokacin da ake kallon cewar in ka kwashi kuɗi ka je wato kasuwa, wannan 70,000 ɗin wato zai wahala sai maka wato buhun shinkafa wato mai nauyin kilogram wato 50 kenan. Wasu kuma suna kallon cewar da a yi mafi ƙarancin albashin nan da naira 30,000 ne, daga naira 30,000 yanzu ya tashi wato ya koma naira 70,000, wanda kuma ana kallon cewar sai aka fara jin ɗuriyan wasu muryan gwamnoni, musamman wato shugaban gwamnoni na yankin arewa, wato Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe, ya fito ya nuna cewar shi a halin ma da ke ciki jihar su wato ba zai iya wato biyan wannan mafi ƙarancin albashi ba. Wanda kuma daga baya kuma kwanan sai ya ƙara ji na magana kan cewa to a halin ma da ke cikin yanzu na tsananin tattalin arziki, naira 70,000 ba wani abin da wato zai iya taka wato ma'aikaci rawa a ɓangaren abin da ya shafi gudanar da al'amuran shi wato na yau da kullum. A yayin da kuma suna kallon cewar wanda zai je sama ya taka leda wato kamar ya fara ragewa ne, wato a ce daga naira 30,000 shine mafi ƙarancin albashi, yanzu an ɗan kalli ka a likafa ta ɗan ci gaba, yanzu an matsa da shi ya koma naira 70,000. Ana ganin dai duk lalacewa kamar akwai ɗan rawan da wannan ƙarin da aka yi wato zai taka rawa, a maimakon a ce ana nan dai a tsarin da. To kuma sai a ƙarshen makon nan ne sai ga shi al'umman wata jiha wanda kawai sai ga ta karaɗe da tafi, ba maganan gwamna ya amince zai, gwamna ya ce da ya ce ya amince zai biya, kuma sai aka ji wato ma'aikatan jihar wato sun fara jin alert, kamar yadda rahoto ya bayyana. Wato gwamnan jihar wato Adamawa kenan, wato Ahmad Fintiri, wanda inda rahoto ne ce wato ma'aikatan jihar sun fara amsan albashin su na naira 70,000 akan mafi ƙarancin albashi. Wannan in za mu koma baya, muna kallon cewar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan naira 30,000 akan mafi wato ƙarancin albashi, in zan tuna musamman yankin arewa, muna kallon cewar wato gwamnan jihar Kaduna wancan lokacin shine wanda ya fara amincewa da nan tsari na naira 30,000 akan mafi ƙarancin albashi, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i. Sai kuma gashi a wannan sabuwar gwamnatin ana har ila yau da yankin arewan ana kallon cewar wato gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri, wanda shine gwamna na farko wanda ya fara amincewa naira 70,000, sannan kuma ya ba da umarnin aka fara wato biyan ma'aikata. To lalle wannan aka kalle ta wasu fuskoki abin jinjinawa ne, da fatan kuma sauran gwamnonin su ma za su yi koyi da shi domin ganin an fitar da wani tsari wanda yake cewa wato su ma ma'aikata za su dara kuma za su yi walwala. Ta wani ɓangaren kuma 'yan ƙasa suna kallon cewa to shi kuma wanda bai aikin kuma me makomarsa? To wannan kuma wannan wani nauyi ne wanda yake ya rataya akan mutane uku: gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da kuma gwamnatin ƙananan hukumomi. Lallai ilalla su ma waɗanda wato ba su da aikin yi, lalle ya kamata a ce a yi wani tsari, ko 'yan kasuwa ko masu wasu al'amura da yawa da ike dai duka ana neman halaliya, hanyar da za a samu a ɗan sa wato wani abu a bakin salati. Lalle yana da kyau a ce gwamnati ta yi wani tsarin da yake wato su ma za su samu sauƙin gudanar da rayuwa. Duk da wasu na kallon cewar a duba da cewar lallai Najeriya Allah ya mana arziki wato da ma'aikata tun daga kan matakin tarayya zuwa jiha zuwa kuma ƙananan hukumomi. Duk ƙarshen watan nan fa in yayi, in ma'aikaci ɗan ji ƙararrawa, to ko kasuwa ka je zaka ga wato hada-hadan na wannan satin ko na wannan ranan ko na wannan lokacin wato daban yake. Kuma bakin daidai gwargwado in suka dan samu za ga su masu makusantansu da kuma waɗanda ba a rasa ba, kila wani na da wasu ma'aikata ɗaya ne ko biyu, wani kuma da ɗan uwa ne, bakin daidai gwargwado kan yi ƙoƙari ya ga ya ɗan yi musu dai abin da wato ya kamata. To wato kaga in arziki ɗan yalwata, to kaga har kan sa wato wasu ma su ɗan shigo su ma wato ya kai ga wato sun amfana wato da ɗan wannan albashin da ya kai ga wato ya kai ga ma'aikata. To su kuma 'yan ƙasa waɗanda ba su aikin gwamnati, lalle ilalla wato suna ƙoƙarin ganin cewa wato su ma gwamnati ta yi musu wani tanaji domin ganin cewa wato su ma wato an dama da su. Misali yanzu 'yan kasuwa ne, a ce gwamnati ta yi wani tsari Wanda yake cewa wato za a haɓaka wannan harkan kasuwancin nasu. Dan kasuwa ba abin da yake buƙata illa wato abin da ya wuce jari, wanda yake cewar baya kuma ga jari, kila misali gurin da kake kila ba muhallinka ba ne, na gwamnati ne, ana yawan amsan haraji. To a ce gwamnati ta yi wani abin da yake wato ta rage wannan harajin domin ɗan kasuwa ya wato ya sami cikakken walwala ba tare da tsangwama ko kuma ɗan riban da ya samu a sati ko a sati 2 ko a wata ko a shekara ya kai ga wato an zo ana raba daidai ba. To dukkanin wasu matakai ne wanda yake ɗan kasuwa ya samu wannan abun zai ƙara jin wato gwabi-gwabi. Idan kuma manomi ne, walau noman damuna ne ko kuma noman rana, wato shi abin da manomi ke buƙata shine farko ya kai ga wato ya samu taki a kan lokaci, sannan kuma wato da maganin kwari. Wanda ke cewar shi taki da maganin kwari shine abin da manomi, musamman abin da ya shafi taki, a ce kafin ya shuka amfanin gona wato ya kai ga wato ya samu wannan iri, wanda wannan ya samu wannan taki, wanda ana kallon cewar yanzu matuƙar ko da kana da irin zaka shuka, in ka shuka ba taki, Hausa suna cewar wato shuka ba taki kawai juya ƙasa ne. Don menene? Abin da ka shuka ɗin nan yana na ayin da yake. Dole sai ka samu wannan takin shine zaka samu ƙarfin gwiwan yin noman ka yadda ya kamata. Wannan lokaci yayi ka amfana da kanka, sannan kuma ka amfana da al'umma ta wajen ƙoƙarin wato su ma wato su ɗalshi abin da Allah ya hore maka ko kuma ka samu na yabanya ko kuma amfanin wato a wannan gona. To dole wannan fage ne wanda yake gwamnati za ta shigo. Sai dai babban kalubalen da manoma akwai da suke magana kan cewar zaka ga cewar misali yau a kila ruwa zai sauka wato a watan 5 ne, sai ka ga wato har ai shuka, har wata masaran sai ta fidda kai ta fara goyo, sannan sai ka ji gwamnati ta fara magana kan wai za a ba su taki, wanda suna kallon cewar ya kamata ma tun a watan 3, wato tun ana saura wata 2 kafin damuna ta sauka, manomi yana da wadataccen taki a hannunsa, ba a bakin ba kuma a takarda ba, a hannunsa, a kuma karya farashin takin nan yadda manomi zai iya wato samun wannan taki ya zama to yayi noma. Haka su ma manoman rani, lokaci na yi a ce sun samu wannan taki, wanda yake cewar in akwai ma wani tsari na wanda gwamnati za ta yi na abin da ya shafi wato ba su jari ko kuma ba su rance na yadda za su yi noman nan wato a cikin walwala, in lokaci an cire amfanin gona, domin a yi musu a ba su bashin da yake wato bai da ruwa, wanda ya ke cewa abin da aka baka wato shine za ka dawo da shi. To lalle lalle muna ganin waɗannan su ne wato abin da ya dace, wanda kuma aka yi amfani da shi, wato lalle ilalla muna ganin wato za a samu ci gaba yadda ya kamata. A cikin magana nake wato na mafi ƙarancin albashi, sai kuma na yi saki layi na koma kan abin da ya shafi wato yancin gashi na wato ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya ta kai wato gwamnoni, na abin da ya shafi wato miƙa musu haƙƙinsu kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa ƙananan hukumomi, wanda ana kallon lalle wannan wani abu ne wanda wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wanda ta yi. Wasu na kallon abun a tafa ne, wasu kuma 'yan ƙasa suna ganin wato tsananin wahalar da wannan gwamnati da ta sa su, wannan shi duk ba shi ba ne a gaban su. To lallai ba zai taɓa yiwa ce gwamnati kullum duk abin da take yi gaba ɗaya ce ba wani abu wanda za a kalla wato mai kyau ne. A shi abin da ya shafi yancin gashin ƙananan hukumomi, wanda wato kotun koli ta amince da shi, shugaban ƙasa shi ma rattaba hannu, ya kai ga yanzu an tsaye da matsaya wato za a tura musu kuɗaɗen su. Sai kuma gashi daga baya wato shugaban ƙasa ya taro da gwamnoni, wanda wato yanzu an dakatar da wannan tsari sai nan da wata 3. Domin menene? Akwai jihohi fiye da 20 wanda ba su zaɓen ƙananan hukumomi, amma yanzu duk sun zabura suna ƙoƙarin jihar wato sun yi zaɓen ƙananan hukumomi. In banda satin da ya gabata aka kalli wato jihar Bauchi ta yi zaɓen ƙananan hukumomi, sai kuma jihohin da suke tafe, wasu nan da wata 1 ko 2 ko 3 suna sa ran za su gudanar da wannan zaɓen ƙananan hukumomi. To lalle lalle muna kira ga al'umman jihohi da su tsaya, na ƙananan hukumomi da su tsaya tsayu domin ganin cewa to sun yi zaɓen da ya cancanta. Kar a baka kuɗi ya ruɗe ka, kar kuma a je da sunan wani dangin kala wanda kila wani ma kawai dai kila kakannin shi ne aka haife su a ƙananan hukumar ku, sai a jiya kinkimo wasu mutane masu dogayen riguna sun zo suna zare muku ido. A'a, ku yi ƙoƙari ku nemi wanda ya san ku tun asali, ya san matsalolinku, ya san irin damuwoyin da ke damun ku, domin ganin cewar shi kuka wakilta ya zama wato shugaban karamar hukumar ku, wanda in ya samu wannan dama zai ƙoƙarin ganin cewar ya magance muku matsalolinku, ba masu babbar riga wanda za su zo daga ƙila ma wani kakan shi ne, ƙila ma wani ma bai da alaka da jihan, a bai da alaka da ƙananan hukumomin ku, kaga dai an yi wani cikumurɗe cikumurɗe, a zuwa haɗa baki a zuwa kwashe muku wato kuɗaɗen ku na ƙananan hukumomi, a ƙara gaba barku da lahaula. To.
To lalle muna kira ga al'umman da ke ƙananan hukumomi da jihohin da aka tsara yanzu haka an fara shirye-shiryen wato gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Muna kira ga al'umman da ke wannan yanki da a tsaya kara kalli jam'iyya, a tsaya a yi zaɓen da ya cancanta, domin ganin cewar in ko kawo shugaba mai amana, in kawo shugaba mai adalci, in kawo shugaba wanda ya san mutuncin ku, in kawo shugaba wanda ya san ya kamata, to shine ga kowane ɓangare an taɓa su, an ba su, an yi musu adalci, an yi musu abin da ya kamata. Shin kuna da matsalan kwalbati ne, ko kuna da matsalan wato hanyar ku ne da kuke zuwa gona, ko kuma wasu al'amuran ku, ko kuna da matsalan abin da ya shafi harkar lafiya ne, ko kuna da matsalan abin da ya shafi harkar noma ne, ko kuna da matsala ne akan wasu matsaloli naku wanda kuna ganin cewar shugaban karamar hukumar nan in ya zo? To kar ku zaɓi barayi, ku tsaya ku zaɓi wanda suke da amana, wanda kuka tabbatar da cewar in Allah ya ba su wannan dama za a yi abin da ya kamata. Muna kuma kira wato ga shugabannin zaɓe na ƙananan hukumomi, wato da suwa Allah su mamaki su tabbatar da cewar sun gudanar da aikin su a bisa doron doka, domin ganin cewar wato duk wanda ya ci a bashi, ba maganin wani murɗa murɗa, ba maganin wani murɗewa. Sannan kuma muna kira da wato gwamnonin jihohi da su yi ƙoƙari su kau da kai akan abin da ya shafi wannan zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe, domin ganin wato an baiwa al'umma dama domin su yi zaɓen abin da su suke so, kar a bar kara zuwa ƙaƙaba musu 'yan takarkarin da wato ba su suke so ba. To a wannan gaban, masu kallon mu, yanzu ƙara koma da ku a cikin shirinmu na gaba, wato tarihi a yau, wato wanda ake kira documentary kenan. Yanzu bara kai ku, da fatan masu kallon mu za a yi kallo lafiya.